Amma ni na riga na shirye-shirye na hidindimi da cewa ban zaton cewa yarinyar na a ce a aza rana da sadaki, tun lokacin da aka sadaki bata zo ta ce ba ta ra'ayina ba, sai yanzu ana gadda ɗaurin aure.
Ya ce ko da raina ko ba da raina sai an kai ni cikin gidan. Shine ni kuma ni kira shi ni ce mai idan an kai auren ko in kashe shi ko in kashe kaina. Kawai dai biyayyar da na kamar ta tsakanin yana malami na ce shi ya ɗauka san shi ne nake yi. Shi ne ya kai ta ma abubuwa dai, ni kuma ga kallo na na aza ai ba so na ne yake yi ba, yana ma abubuwa.
Ok, kenan. To akwai maganganun da aka yi cewa har hoto kin yi kai mashi, kuma kin yi zuwa ya yi zuwa visiting ɗinki lokacin da kin kauce makaranta ta gaba da firamare. Menene gaskiya?
Hoto ni ba ni na kai mai hoto ba, na dai zo na yi hoto ne, sai shi kuma mai hoton sai ya gaya mai cewa na yi hoto waje ne. Shi ne sai ya to ya ce mashi to a wanka a bashi sai a bani.
To ganin
Ni zo na kai mashi kuɗin shi sai ya ce a'a an biya. Kawai dai ga an ga shi kuma ya anshi can. Sai ni ta tahowa ta, ni ce to ya an kai haka, ya ce dai in te tahiyata, ni kuma sai ni ta tahowa ta.
Akwai bayanin da mun ka jiya cewa a kahin ma ku fara, ko in ce zan so tashin harko da yin san shekarar kuna tare da shi ya.
Ina tunanin yanzu an kai kusan shekara 2 da tsara wanga auren.
Ba tsarawa ba, ƙila ku fara fahimtar juna tsakanin ku da shi har ya yi tunani kamar yadda kin ce tunani ne ya kai na saboda girmama shi da kika yi, ya ganin kamar soyayya ce. Kun shekara nawa da fara abin ga girmama juna tsakanin ku da shi ya?
Tun ina firamare.
Tun kina firamare.
Eh.
To ganin cewa an ce tun kina firamare akwai wani ɗan uwanki wanda an ka so a haɗa ki auren zumunci da shi ya, amma kin ka nuna baki so ne wanda kika so.
Ni ba na ce ina son shi ba, kawai dai ya ranar da na wuce sai ya gani cewa wai an ce an bani wani gida wanda nika so, sai na ce mashi i, amma har yanzu ni dai gaskiya hankali na bai kwanta da shi ba. Ya ce to shi ai zai iya ya shigo, sai na ce mashi a'a ba yanzu ba, sai na ji yanda abin ya ƙara shi. Kuma sai gashi shi ya ce wani ni ce ina son shi, kuma ni ba na ce mai ina so ne ba. Ko gida ya taho ni ba ya hira da ni, sai dai ya yi hira da kishiyan mamata.
To ganin cewa a halin yanzu ga ya an sa a ranar auren ku, ko akwai wani wanda ke kike so wanda shi ya sa kin ka nuna baki son wanga?
Ni ina da wanda na kaso.
To yana zargin cewa saboda wancan wanda kin nuna kina so yanzu shi ya hure maki idanu na cewa wai hure maki kunnuwa na farko cewa gada ki auri wanga, sannan ne ki bi matakan da duk ya dace na gada a yadda a ɗaura auren ku tare da wancan. Ni a gaskiya magana.
Ba shi ya gaya ma haka ba, inda shi tun ranar da an ka kai kuɗin shi sai mamata ta ce a'a a tambaye ni ta ra'ayina. Shine yayan babana ya ce ba a biɗan ra'ayina inda ni ni jawo shi, kuma ni alhalin ba ni ni jawo shi ba.
Kin taɓa faɗin wannan magana na cewa idan an kai auren da shi ya ko bakin ranki ko bakin rai ne a can gidanku?
Eh, na haɗi.
To kuma yanzu ga yanan gaban ki gaba ne, kina iya ƙara maimaita wannan maganar?
Na haɗi, na ce in an kai auren sai na ka sai ko na kashe kaina.
Yallo nake.
Muhammadu Bello.
Eh.
A shekarun ka nawa?
Shekaru na 52.
A sana'ar mi hake?
Ma'aikaci ne ni.
Ga ka wannan baiwa Allah wadda mun kai hira da ita, ko in ce wadda ta kawo koke a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, wadda ta ce ƙila akan auren ku da ita. A taƙaice ya abun ya fara?
Wanda ya fara daga makaranta, a matsayin ina malaminta.
Makarantar boko ko ta Arabiya?
Makarantar boko. Ina malaminta shine farko. Lokacin da mahaifinta nemi tana aji 5, ya nemi buƙata da mu mai da ita aji 6, ta koma aji ta hita da yan aji 6. Shine farko na fara mu'amalar da har soyayya ta shiga tsakaninmu da ita.
Ita ta nuna tana son ka tun asali ko kuma kai ka nuna kana son ta?
Kawai misali ita nuna, misali ni ina matsayin malaminta, ta zo makaranta ta dawo ta kai man tsaraba, ta ci gashi in yi safula.
To kamar ita kamar yadda mun ka ji bakinta ta ce ba ta an kai ta kawo maka. Ba ka ganin wasu na ka son su haɗa alaƙa ka da ita?
An ba ta haske ne ga hanyoyin da za ta bi.
Ok, ta kenan ita tana so amma ba ta sai za ta kawo ba.
Amma an ba ta hanyoyin da za ta bi ta kawo suka tsakanin soyayyar mu da ita.
Ok. Yanzu an kai shekara nawa da haka?
An kai shekara 4.
Shekara 4 yanzu kuma ita za ta kai shekara nawa yanzu?
Eh, zuwa 5. Ita da haihuwa. To za ta kai 15 ko sha sha 16.
Kenan tun Eh?
Tun 87, abin nan ne, tun 2017.
Tun 2017 kenan Shekara 6 zuwa 7 da na wuce.
Eh, 18. Shidda dai.
Wai shidda.
Eh, dan bana za ta ƙara kandi.
Yawa, wani za ta ƙare JLC.
Eh.
To yanzu kuma sai gaya kamar yadda ta faɗa cewa akwai, ko kuma ka faɗa cewa a farko akwai wanda ta soyayya da shi ya kayan ku haɗu.
Eh, to ni ban san da shi ba. Ban san tana da wani in ba ma yanzu da shigo wannan hukuma ba.
San cewa akwai shi.
Eh, akwai wani can wanda ka biɗarta, ni ban san da shi ba.
To yanzu kuma me ya kasance? Yanzu akwai yanzu ga ta zo ta ce kuma ita ba ta da ra'ayin ko ya aure tare da ita, ya ka ji abun?
To gaskiya ban ji daɗin abin ba. Saboda matsayin kana soyayya da mutum shekaru wa shekaru. Ƙarshe an sama ranar da za a yi hidima tai. A wanga abu ya shigo domin akwai wani can ashe wanda ke mata zagon ƙasa, ko da su mahaifanta ba sani ba. Ba san da cewa akwai wani mai neman ta ba.
Kana ganin shi dan uwanta ne wanda ka neman ta wancan ɗin ko kuma dai?
Wanda ka zama ta zagon ƙasa ba ɗan uwanta ba ne. Ba ɗan uwanta ba ne.
To kana ganin dan shi ne ta ce ita ba ta son ka?
Eh, don shi ne ta ce ba ta so na.
To baka ganin kamar kila ta ce ba ta son ka ne saboda kamar ta yi kamar yadda ta ma wancan na farko wanda kafin ku fara soyayya da kaya?
To wancan shi ko da an ka ce za a haɗa ta da shi. Ban ma san za a haɗa ta ɗan uwanta sai da ta zo, sai da saƙon da ya zo ya faɗa mai cewa to ashe kai da kai magana da yana ta ce ka ƙi zuwa wani ya riga ka. Ashe an riga an haɗa ta ɗan uwanta.
A ta faɗi wasu kalamai munana, musamman kuma wannan kamar kusan in ce da yawa akan samu mata masu irin wannan ra'ayoyin cewa da haɗa su aure da wani gwamma su kashe kansu ko su kashe shi wancan naya ko kuma su wani abin da bai dace ba. Ya kaji da kaji an kalamai sun hito daga gare ka yanzu?
To wannan saurayi wanda ka santa, wanda ban san da shi, wanda ban san da shi ke haɗa mata wannan ya ke ga hanyoyin da za ki bi yadda za a raba ki da wannan ban Allah.
To kai yanzu ya kaji abin kuma ya ka ɗauke shi?
To ni da ɗauke shi, to na ɗauke shi gaskiya suka ce wadda shi wannan ya shiri ne wanda ya kukkulla ya haɗa. Ta yaya za a ta hukumar kare ɗan adam a bi a haka yadda za mu bi a wace mu da auren nan. Na gadda cewa an aza rana, duk sadda kamin aza rana an yi sadaki ya yi wata nawa da yi da duk ba a ce za a walwala abu ba sai gadda an ce wanga wata 10 gare za a yi.
Kenan na fahimce ka har an sa rana an biya sadaki a yi komi.
Komi ai ayi har sadaki an biya an yi komi, 10 ga watan ga za a yi.
To yanzu da wani wata?
Wanga wata na musulunci.
Kenan dukan zai wuce kwana ƙasa ga mako guda dai, ƙasa kwana 10 dai.
Abin da yake 30 ga watan Mai za a hidima.
Za a aure.
Za a yi auren.
Duka duka yanzu saura kwana 7 kenan.
Saura kwana 7 don yau 23 yake.
Za a aure.
Mai.
To ya kaji da wannan abu? Shin yanzu ƙudurinka na aurenta ka jaye shi ko kuma za ka ribi abin da ya dace?
To shi muna roƙon Allah ya zaɓa muna mahi kyau. Amma ni na riga na shirye-shirye na hidindimi da cewa ban zaton cewa yarinyar na a ce a aza rana da sadaki tun lokacin da aka sadaki bata zo ta ce ba ta ra'ayina ba. Sai yanzu ana gadda ɗaurin aure sannan wasu zo su zo wani can ya kulle kulle ce ga hanyoyin da zaki bi wurin zuwan kaiki wuri kaza nan ne za a amsa kokanki.
Kenan kai kana ma hasashen cewa ko nan wurin da ta zo shi wanda zai aure ta din shi ya kawo ta nan ne?
Ba eh ina ka tunani ko wannan wani ta ba sani ba ko shawara an ba ta shawara ne ki ga hanyar da zaki bi a walwala auren nan mai aure ta dinne.